Assalamu alaikum, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Fatima Mahmud, ni likita ce mai aiki a babban asibitin da ke ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello a nan Zaria. Hakanan kuma ni malamin makaranta ce a sashen matsalolin ciki da haihuwa da kuma matsalolin mata, shi ma a Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Tun bayan gama digiri na farko a shekara ta 2009, nake da shauƙin neman ƙarin ilimi akan matsalolinmu na mata. Sabili da haka ne da na tafi Saudi Arabia, duk aikin da na yi a wannan ƙasan na shekara 3.5 na yi shi ne a wannan sashi na matsalolin mata da ciki da haihuwa. Bayan dawowa na ƙasar Najeriya a shekara ta 2016, Allah ya sa na samu aiki a nan babban asibitinmu na Zaria, na ke neman ƙarin ilimi akan wannan fanni. Har Allah ya sa na zama specialist a wannan fanni. Ganin matsalolin da mata suke fama da shi ya sa ni da mai gidan muka zauna muka tattauna akan yadda za mu yi mu samu daman yin ma 'yan uwanmu da iyayenmu faɗakarwa akan wannan matsaloli. Da ɗan abin da ba a rasa ba na ƙalubale na kiyaya da za mu yi duk saboda mu samu a rage wannan matsala tamu. Saboda a duk minti ɗaya akwai macen da take mutuwa saboda matsalolin ciki ko haihuwa ko makamancin haka. Kuma a duk minti ɗaya a lokacin da mace ɗaya ta mutu, akwai aƙalla mata 10 da ba su mutu ba amma sun jikkata, sun raunana, kuma zai zamana suna da matsaloli da idan ba a hankali ba har muddin rai saboda wannan matsala da suka samu lokacin da suke da juna biyu ko lokacin haihuwa ko makamancin haka. Shi ne muke ƙoƙarin mu yi amfani da waɗannan shafuka tamu da muka buɗe a Facebook da YouTube da Instagram da TikTok mai suna Meet the OBGYN. Mu rinƙa faɗakarwa akan waɗannan matsaloli da ba da shawarwari da makamancin haka. Muna fatan ku yi following ɗinmu, ku bi mu, kuma ku yi liking a waɗannan shafuka. Sannan kuma idan kuna da tambayoyi, muna fatan da ikon Allah mu ga yadda za a yi a warware waɗannan matsaloli da kuma amsa tambayoyin. Za mu rinƙa bayani ne da harshen Hausa saboda mu samu wannan jawabi ya kai ma iyayenmu da 'yan uwanmu da ke karkara. Amma idan kana da tambaya ko neman ƙarin bayani ko ƙarin bayani da za ka taya mu da shi, ko da da Turanci ne, muna maraba da haka, kuma muna sa ran insha Allahu mu taimaki juna akan wannan abu. Allah ya mana jagora. Assalamu.